لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 23 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 22 ga watan bakwai, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Kafin na akwai sanarwa guda biyu. Na farko shine akwai wani dan uwa, ko in ce ma wasu yan uwa, ai suna da yawa, suka ce yan uwa su sa su cikin addu'a, suna neman aiki, Allah ya ba su aikin da za su riga yi su ma don samu su gudanar da rayuwarsu. Na fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake su da shi da su duka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su mafita. Sannan na biyu akwai dan uwa wani matashi, Malam Salis, da Allah tabaraka wa ta'ala ya mashi rasuwa shekaran jiya. Shi ma muna fata yan uwa sa shi cikin addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanshi, Allah ya fi masa. Muna yi masa kyakkyawan zato, matashi ne mai ƙoƙari, mai albarka. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya masa afuwa kuma ya ji kansa ya gafarta masa dan tsarkin sunayensa. Muna fata da yan uwan shi da mahaifansa da abokan shi dukansu, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su hakurin rabuwa da shi dan tsarki. Mu kuma Allah ya kyautata ta mu. Muna da cikin wannan littafi, in ba ku manta ba, wato kaifa tuthaqilu mizanaka, yanda zaka nauyaya ma'auninka. Shafi na nawa ma? 31. Wannan ana jero wato abubuwa waɗanda su ne mutum zai yi. Aka ce ina jin al'amalin rabi shine aiki na huɗu ko shine ittiba'u aljanaizi was salati alaiha, bin jana'iza. Lokacin da aka sanar da cewa mutum ya mutu, mutum yana da hali, to ya ƙoƙari a je a yi jana'izan nan da shi, a yi sallah kuma a yi jana'iza da shi, abin nan ba a yi sallah kuma a raka zuwa makabarta kenan. Dan mutum ya wannan yana da babban lada. Kada ya zama mutane su ɗauka cewa idan mutum ya mutu sai wanda suka sani gidan masu kuɗi shi ta zuwa su cika wurin, a je har a riƙa faɗin ƙarya ma. Ran nan ko ya ce zai yi kaza, ran nan ko ya ce zai yi, wai dan an ce idan mutum ya mutu mutane suka ba da shaida kyakkyawa kan shi, to shikenan zai samu abun nan, sai mutane su haɗa har da ƙarya. To ai wanda bai sani ba shi ake ba labari. A wannan ɗan adam ne zaka iya gaya ma cewa da kaza wani ya mutu, wasu ce ran nan ya ce a kawo list ɗin matasa zai ba su aiki, to mun ji ran nan ya ce na wanda ya yi kafin ran nan, ko sai ran nan. Duk ƙarya ne mutane suke yi. Kawai ka tsaya inda ka sani kawai, sauran abu ka ban mutum sirrin shi da Allah. Amma wai ƙaryar da za a yi a ce wai da ya ce kaza, ko ya ce ma wani masallaci su kawo plan ɗinsu, Allah da ikon shi ran nan ya ce a kawo plan ɗin wani masallaci zai gina masu masallaci, ina wanda ya gina da? Sau da ba sai an yi ma Allah ƙarya ba. Iya abin da ya bayyana gare ku, dama ba ku ne alƙalan mutum ba, ba wanda zai zama alƙalin wani a wurin Allah. Kawai ku ce fi ma na tasib, wane muna zaton mu dai iya sanin mutumin kirki ne, ku shiru. In ba na kirkin ba ne ma ka an ce ka ku faɗi, ku shiru, kirkin ake faɗi. In mugu ne ku shiru, ku bar shi da Allah. Wani ya mutu an zo ana ta magana, ana ta magana kan shi, aka ce ku ƙyale shi, ku yi ta kanku ku. Shi fa abin da zai riska ya riga ya riska. In ya yi kirki ya tadda kirki, in shi mugu ne ya tadda muguntar shi. Ku ji da kanku kawai. Kada ma mutum ya bata maka shi lokaci a za a ta faɗin ƙarya ana cewa da ya ce zai kaza, da ya ce zai kaza, ina wanda ya yi. Mutum fa a unguwarsu fa akwai masallaci, fanka bai taɓa saye ba, kuma yana da kuɗi, bai taɓa zuwa ya duba cikin masallacin da ya ga fanka ta mutu ya je ya sau, sai ƙarya. In aka ce ku riƙa taimaka ma addini, ya ce matsalan shi ne malaman nan da ka ba su kuɗi sai su cinye. Ƙarya ne. Kuma ya aka yi har kuka ba su suka cinye, ku bari su ƙoshi mana da ku gani in za su ci. Wanda ya ƙoshi yana buƙatar abincinka? So nawa kake ba mutum abinci mai daɗi ya ƙoshi, kai mai tayin duniyan nan ya ce ya ƙoshi, in ka matsa ya ce wallahi na ƙoshi.
To ku bari malaman su koshi mana ka gani ko za su ci muku kaya. Kuma ma kaddara ma ana jin tsoro. Yanzu tun da kuke kun taba jin wani malami an sawo fanka a masallaci saboda talauci ya kwance ta yaje ya sayar? Ku taba jin labari? To tun da kuna ba da su cinye, fankar ta lalace sawo ɗaura, ko kuma gulob ya mutu sawo sa. Tun da kun ba su kuɗin suna cinyewa da ƙaryar banza. Ƙarya ne wallahi, duk ƙarya ne. Tun in bai so yayi ne sai ta neman ƙarya yana faɗi. Wani wurin za ga bayi ya rushe, komi ya rushe. A zo a yi maganan bayi, a gina bayin mana, su ce ai malaman ne da ka ɗau kuɗi ka ba su sai su cinye. To an ji, je ɗauko leburori ka zo da su a sawo bulo da siminti, ku zo ku gina bayin, ku gyara, ku shafe, ku komi. Ko sai a ga malam da daddare ya ɗauko diga yana sassaƙe bulo yanzu zai sayar. Ƙarya ne wallahi, duk ƙarya ne. Kuma su kuma jahilai su ma su tafi su riƙa yaɗa labarin. Daga sun ji wannan wawan yayi wannan magana sai su je su inna lillahi. To wanda ba malaman ba ma sun ci kuɗi. Ran nan nan a masallacin da ne sallah asuba, limamin mu yake mana nasiha, yana mana wazi. Kamar yadda kuka ji nan wurin wata rana muna nan aka gaya mana an aiko wani da miliyan 5 ya kawo ma wani. Kun tuna ko? Ya cire miliyan, ya cire zunzurutun kuɗi 200,000 ya ba wanda aka aiko shi, kuma ya riƙe miliyan 4 da 800,000. Wannan liman ne? To yanzu an ƙara an aiko wani da miliyan 100, wani babba ne yana can wani wuri a yanke kan, ya ga cewa ya kusa tafiya, ya ce ya kamata ya taimaki mutanensa, ya ɗan yi masa alkhairi, har da amininsa abokinsa wanda suka taso tare, yana so ya mai kyautar da ko da bai fitar da shi daga abun nan ba ya ji sauƙi. Ya aiko da miliyan 100 kuma aka ba abokin wani. Shi aka ce shi dama ana ba shi, yanzu ya ce to sallah ta matso, gashi kai miliyan 1, sauran abokanmu miliyan 1, wannan 2, wannan 3, haka aka rarraba miliyan. Ya ce amma amini na abokina da muka taso tare har iyayenmu abokan juna ne, shi ka bashi miliyan 40. Da ya taso wajen raban nan, sauran ko maganar su bai ba, a na 40 ɗin nan da aka ce ba da ya zunzura zunzurutun kuɗi har miliyan 8 ya bashi. Cikin 40 ya bashi 8. Shi kuma ya ta godiya, ya ta jin daɗi, ya bibbiya bashin da ake bin shi, ya warware hidimominsa, ya warware abin da ya ta jin daɗi, ya ta murna. Ya buga kuma ya gaya ma wanda ya bada kuɗi, ya ce an gama aiki duka lafiya lau, an gama. Sai ya zo, shi wanda ya bada kuɗi ya zo, dama shi abokin shi ne, har yana jin ya zo kawai ya tafi gidan shi, ba a tare shi in ya je gidan, ya shiga, ya je suka tafa, ya gaisa, ce mun gode, mun gode, Allah ya ji kansu baba da su mama, Allah ya masu albarka, gaskiya ka haihu, Allah ya gafarta masu, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza. Ya ƙara tafa, ya ce wai kai da Allah kai shiru, abin da aka baka ya ce ta kuɗin da aka bani ban taɓa riƙe su ba. Wai har nawa ne baka kake cewa baka taɓa riƙe ba? Ya ce zun tab, ya ce har miliyan 8 wai bani. Ya ce miliyan 8? Ya ce 8. Miliyan 8 ka ce baka? Ya ce miliyan 8. Ai ni na ce na warware matsaloli na, na biya bashi ba duk komi, wallahi miliyan 8 ya bani. Ya yi shiru, ya ɗauko waya shi ya ɗaga, ya kwankwasa, ya kira shi. Wane saƙon da na bayar duk an bayar? Ya ce ranka daɗe ba na buga ma ba cewa da an gama, na biya, na yi. Ya ce nawa ma ka bawa ne? Ya ce miliyan 40 ka ce a bashi, kuma ka bashi. Ya ce an gama, ana magana. Ce to gashi zaune. Ya ce inna lillahi, gashi zaune. To yanzu wannan malami ne? To amma fa har da wancan din ake taruwa ana zagin malamai, ko kuma a taru a zagi gwamna, ko a taru a zagi shugaban kasa. Yanzu wannan in shine gwamna ba zuwa zai sai da jihar ba ma a bashi kuɗi. In shine shugaban kasa wannan ya tafi wata kasa aka ce sai da mana da kasan nan mu biya ka kuɗi kai zaman ka nan, kuna ganin ba zai sai da ba wannan? Saboda kowa ya ji da kanshi kawai. Ka tsaya kai ta zagin wasu, wallahi baka san yadda kai inda za baka matsayin za ka yi ba. Kawai ka roki Allah dai da ya rufa ma asiri, ya rufa ma asiri haka mutu ba gano ma aibin ka ba. Amma ku ta zagin mutane, ka koma abin da baka sani baka shiga ciki, ko ya shafi gwamnati ko ya shafi mutum, ya riƙa sallah a unguwarsu a masallacin waje. In an magana, me yasa ba za ku gyara ciki ba zafi? Sai ya ce a ai kaza kaza, Alhaji wane ya bada kuɗi an cinye, Alhaji wane ya bada kuɗi, kai kuma nawa ka bada aka cinye? To kaddara ma an bada kuɗin an cinye, To shikenan, kakku ba su kuɗin, tunda kun san suna jin yunwa, da kun ba su za su cinye. To ku zo ku gina. Kuma mu kaɗai ne mutane ke cinye kuɗi? Me yasa su ƙabilan Yarabawa ba sa ci malaman suna cinye kuɗi sai mu? Ba saboda suna ba malaman kuɗin ba ne suna ci, suna ba su neman abinci. Na gaya muku a nan akwai limamin da ana da mitin da shi, wata rana za a yi mitin, aka zo wajen mitin, malam da aka tashi mitin ɗin nan kawai ya zo ya tada mota ta ƙi tashi. Ba sai suka ga za a yi latti ba, suka yi waya suka ce, a'a, yaya maganan abun nan mitin ba mu ganka ba yanzu? Ya ce wallahi mota ce yayi yayi ta tashi taƙi, ko batir ne ko menene. Aka ce to sakataren masallaci ya ɗauko kama ne, ya ce shi ma ba batir. Sai aka ce to za a turo mota a zo a ɗaukai. Aka turo mota aka ɗaukai aka kai shi wurin mitin. Da aka tashi wajen mitin, sai wani ya zo ya ma ɗaya raɗa ya ce to ba mu san yadda za a yi liman ya koma gida ba, saboda kusan dai motar shi ba lafiya, ɗauko shi muka yi. Sai ya ce an gama a yi, liman zai koma gida lafiya lau, ga makullin sabuwa na sau kafin a tashi mitin. Ka gaya man duk Hausawan ƙasar nan in ka taɓa jin sun yaka. To amma kullum sai mu ta cewa wai limamai, limamai, limamai. Kowa dai in ya taso, wallahi yanzu ko mai keke napep, ba fa rena shi ne ba, amma kana hawa cikin keke napep kuna hira da shi ka ce ya aka yi ƙasar nan ta lalace, sai ya ce laifin gwamnati ne sai malamai. Yanzu da Allah wani malami ne gwamnati ta ba mukami? Sai dai ku ce ko guda ɗaya ko? To kafin nan fa, to yanzu shi ɗin da yake shi kaɗai, misali a shi kaɗai yana iya canza wani abu shi kaɗai, bai da abokan aiki. To su kuma yanzu su Kiristoci mutum nawa suke da shi, manya-manya yan shugabannin coci coci coci, yan fastoci fastoci da suke da mukamai a ɓoɓɓoye, guda nawa suke ake da su a ƙasan? To mataimakin shugaban ƙasan ma yanzu da mu ne muke da mataimakin shugaban ƙasa a irin haka nan, aka ɗauko ga wani ga wani aka ƙara, ya kuke tsammanin za a yi? To amma mu fa da kanmu ne. Shi yasa wani malami yake da cin Haqiqatul Yahud ya ce kun ga wannan musuluncin nan ba mai rus, kamar itaciya ce, ba mai ɓalla ta sai 'ya'yanta. 'Ya'yan mu ɗin. Wani masallaci a can ake ginawa a hayin ɗan mani can wajen can, ina ne sun can wajen, wajen kusa da Badiko haka ɗin nan sunan shi ko? Da mutane suka ga ana ta gina shi ba a tsaya ba, kullun gini kullun gini, amma sai filin kusa da wurin ana haɗa su Hausawan ba suka taru suka riƙa da gani wannan masallacin Yarabawa ke gina shi, tun da kaga tun da aka fara ba a tsaya ba, Yarabawa ne ke da shi. A'a, me yasa? Suka ce ka taba ganin ba Hausawa suna gina masallaci ba a tsaya ba? To kun ji wannan sarahatal qaul, ba mu ma san mu me muke ba. Idan ka zo masallaci kana so ka ba da gudunmawa, ka ce kana ba da kuɗi, ka ce wani ƙarya ne ba, sai ce ai Alhaji wane ya ba da kuɗi an cinye, Alhaji wane ya ba da kuɗi an cinye, Alhaji wane ya ba da kuɗi an cinye. To shi yasa kai ka ji tsoro baka kawo ba. To ɗauko masu aikin ka mana, ka kawo masu aikin ka, ga inda nake so ku gyara, ku gyara, ku gyara, ku gyara. Ko kun taɓa jin an ce wani liman ya zo da diga ya ɓalli bulo a masallacin? Ta dalilin wannan fa bara sai da aka nuno National Mosque yana zuba, ga robobi na an tattara ana kakkarewa, an tattara an ku kalli fa mutanen da muke da zuwa Abuja, har da ma kololuwan duk ba tamu bace. To amma masallaci na zuba an sassanya bokitai. Idan an magana su an ba limamai kuɗi suna kashewa. To kakku ba limaman, ku zo ku gyara masallaci mana. Sun tambella nan so nawa ta zuba. Din an magana su ce wai an ba masu kuɗi, an ba da kuɗi mutane na kashe kuɗi. To ka zo da masu aikin ka a gyara ɓannan mana. So da haka mu gane irin wannan abubuwan ɓanna ne, ba ƙananan abubuwa ba ne. Muna yi kanmu ɓannar da ba ta da iyaka. Ba mu da wani abu mai rai, ba ma iya yi da kanmu, sai muna jira ne kawai nan kullum kawai mai ta kuka, kuma mu zo mu bar kanmu mai ta zagin wasu. Na gaya maku fa Hajjaj bin Yusuf, ina maimaita maku maganan nan. Aka je gaban Hajjaj, wannan gaban Muhammad bin Sirin, ana ta zagin wani, yana zagin Hajjaj, ya ce ka ji da kanka, idan aka je lahira mafi girman laifin da Hajjaj ya yi ba za a tambaye ka ba, mafi kankanta aikin da kai kuma kai zai dame ka a can. To ka ji da kanka. To yanzu dai ku kalli mutumin da aka aiko shi ya ba mutum miliyan 40, ya ba shi 8, ya riƙe 32, banda wanda shi aka ba shi. Yanzu wannan ya zama gwamna aka ce mai sai da jahan, kana ganin ba zai sai da ba?
Amma sai ya zo ta zagin mutane shi ma. Ka ji da kanka. Kuma mun karanta nan a cikin siyasatu shar'iyya cewa duk yadda kake ganin kuna da shugaba, kuna ganin ba daidai yake ba, kuna ganin yana zalunci, to wallahi ku zauna tare da shi haka. Wani wuri aka ce shekara 40, wani wuri aka ce shekara 60, ku zauna da shi a haka ya fi maku ku kai awa 1 ko awa 24 ba shugaba. Kaga yanzu shi yasa kuke gani a tsarin su ma, idan aka ce maka ko shugaban ƙasa ne ya mutu, ba a faɗi sai an naɗa wani. Idan aka yi ganganci aka sanar da mutuwan wani ba a ɗora wani ba, wannan kujerai in wani ya ɗare bisa a kujera aro, in yayi wata ɓanna a kai, ƙarshen ta sai an shekara 100 ba ta gyaru ba. Rashin shugaba masifa ce. So duk wanda aka samu a riƙe kawai a ta addu'a. An yi magana aka ce ba abubuwa guda shida duniya ba ta yin kyau sai da su. Ko dai ya zamana ga addini wanda yake shi ake bi, ko kuma ya zamana ga burki wanda yake taka wa mutane burki, yana mutane suna da wani hajis, ko kuma ya zamana akwai shugaba mai ƙarfi wanda yake zai sa mutane su abun nan ɗinsu, ko kuma ya zamana mutum shi kuma ya kasa yin wani abun nan. Amma babban mahallin shahid, shugaba mai iko mai ƙarfi, idan ya zo zai ce abun nan. Sai aka ce to idan kuka samu wannan shugaban mai ƙarfi, shi zai tafi ne akan abubuwa guda biyu. In ma dai Allah ya ba ku sa'a a zamanin shi, Allah ya sauƙaƙe baku al'amura, sai ku ta jin sauƙi, ku ta jin daɗi, ku ta jin daɗi. Haka Allah ya so a lokacin shi, shi Allah bai so shi da ya shiga cikin masifa ba. Dan a lokacin shi sai Allah ya kawo sauƙi, aka yi ta jin sauƙi, aka yi ta jin sauƙi. Sai aka ce to ku yanzu ku yi godiya, shi kuma zai samu lada. Wani kuma akan zo a samu jarabawa a lokacin shi, shi kuma tsanani za ku ji, za ku ji masifa da ba ku taɓa jin irinta ba. Aka ce a wannan lokacin abin da za a auna, in laifin shi ne, shi ke da laifin shi da kuka ji tsanani. In kuma bai da laifi, kuma shi ma ba ya sha ba, to sai ya samu liman, sai ku koma gidan haƙuri, ku kuma sai a ba ku lada, ku kuma kun ji masifa kun yi haƙuri. Shi ma in ya bi ku kun yi haƙurin tare fa, shi ma sai ba ku yadda. To kai ina ne naka matsalarka? Inda aka ji daɗi sai ka tafi gidan masu godiya, ka je kai ta godiya, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, yanzu mun ji daɗi. Shi shugaba shi ma ya samu lada dan dalilin shi a zamanin sa Allah ya sa an ji daɗi. Sai ku taru gidan godiya, ku yi ta godiya, ku yi ta godiya, ku samu lada ku da shi ku dika, ku kun samu kun ji daɗi, kun an ba ku ladar godiya. Lokacin da kuma in aka yi rashin sa'a a zamanin sa aka ci kwakwa, tau yanzu sai ku koma gidan haƙuri, ku kuma sai ku bar wancan gidan, yanzu sai ku koma gidan masu haƙuri. Sai ku ci haƙuri, ku yi ta haƙuri, ku yi ta haƙuri, ku yi ta cin haƙuri, ku ci haƙuri sosai, to za a ba ku ladan masu haƙuri. To a ina kuka faɗi? Ka faɗi ba ko ta ina ba ka faɗi ba? Za ka to yanzu kai gida na uku kake so a je kenan. Ai dama wanda ya haƙuri ai yana addu'a. Wanda ya haƙuri ai yana addu'a. Ci Allah ka ba mu mafita, amma ba ya cije ba, za ba shi ladan haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya kunu ba'adi athira, za a samu wasu shugabanni a bayana ba su damu da ku ba, ba abin da suka sani banda kan, sai ce sai kansu. In wannan lokacin yayi, abin da yake nasu ku ba su na haƙƙinsu, ku kuma abin da yake naku, ya ce ku yi haƙuri har sai kun haɗu da ni akan tafki, za ku ga yadda za a yi. To me matsala? Ba fa sa ni suka yi ba. A ga muku gaskiya ne, in ka haka zaka zauna lafiya. Wannan shine daman da zaka samu kai aikin da aka saka. Ma wallahi in ka tashi kullun kana jin haushin mutane, kana faɗa da safe, kana faɗa da daddare, ka ji labarai, ka ji sauran abubuwa su ƙara dugun zuma mare su bata, sai wannan ya zama maka tarnaki wajen kai ma yin aikin ma da aka saka. Wani wurin ya ce kuma idan kuka samu shugaba wanda aka samu jaraba wannan babu daɗi, to ku bi shi, shi kuma ku yi ta'adda'a, ku yi ta'adda'a, ku yi ta'adda'a, Allah ya ba ku mafita, Allah ya lausasa maku wannan abun, sai Allah ya ji tausayin ku ta dalilin wannan, sai ya sarrafa zuciyar shi sai ta juyo wurin ku. Idan kuma kuka bi shi da tsinuwa, to sai ya ƙara kangarewa, sai ya koma ya ci gaba da gasa ku kuma. To an samu mafita?
Wani ya ce da yana da addu'an da ya san za a karɓa in yayi, to da shugaban shi da ke jagoran shi, shi zai ma wannan addu'an dan Allah ya shiryar da shi, ya tausasa mai zuciya saboda ya ji tausayin bayan Allah. Ko ku ɗauka ko ku ɗauka dai, ni ne ya abin da na sani na gaya muku. In kuma kuna so ina na samo, ku je ku duba Adabud Duniya wa Din na Imamul Mawardi. Za ku ga gashi nan babi ne yayi, ya ce babin ita kanta tsarin zaman duniya yana da tsarinsa, in ba a bi wannan tsarin ba, ita ma ba yadda za a yi ta yi daɗi. To kuma in duniyan ta rugurguje gaba ɗaya, ta hana masu neman lahira masu nemo lahira kuma. Saboda duniya wurin shuka ce, lahira wurin girbi ce. In ba ka yi shuka ba ka girbe? To, ya ɗan fito ko? Ko ba ku so ku daure ku gane kawai? To.
An karɓi sakamako ne, dole mutum ya ana karɓar sakamako gaskiya.
A karɓar sakamako me?
Allah ci kawai da karatu kawai, amma dai yana
To ya dama da kake din dai, dama abun ne Imam Ibn al-Qayyim cewa yayi akwai abubuwa guda biyu. Waɗannan abubuwan guda biyu babu yadda za a yi musulmi ya rayu sai a kansu, kuma su ne ginshiƙan rayuwa. Duk wanda babu kuma ɗaya ya ɓalle. Ya ce a shukur wasabar, ya ce su ne godiya da kuma haƙuri. Waɗannan abun tare suke tafiya, kamar abun hawa ne guda biyu. Umar ɗan Khattab ya ce shi bai damu ba, duk wanda ya hau cikin waɗannan, in dai zai kai shi masauki to madalla. In ya samu babin shukuru ya hau, ya samu abun hawa na shukuru ya hau, zai kai shi masauki, madalla. In zai samu na haƙuri ya hau, ya kai shi masauki, madalla. Don haka waɗannan abun dole ne guda biyun nan sai sun tafi, koyaushe tare suke tafiya. Mu lokacin da muka zo muna karatu a wurin, har sai da muka raba, muka yi shugaban masu godiya, muka yi shugaban masu sabar, kuma kowa ya kawo dalilansa wane ya fi. Aka yi ta bugawa, aka yi watanni ana bugawa, wa ya fi wani. Kuma Ibn al-Qayyim shi ya kulla wannan abin cikin Uddatus Sabirin nashi, yayi bayani, yayi babi akan wannan. Imani ba zai tafi ba sai da su biyun nan, ashukur was sabar. Dole ne akwai inda sai kayi godiya, akwai inda sai kayi haƙuri. In ba haka ba, ba yadda za a yi a matsayinka na ɗan adam kuma ka tsira. Godiya tana sa ni'iman da aka samu ta tsaya, tana sa wadda ba a samu ba kuma dalilinta ta zo. Kaga rashin godiya kenan yana rusa ni'iman da aka samu da wadda ta zo. Sai ku auna mu wace muka yi kafin mu zo yanzu. Na'am? To, ku tafi dai yanzu jana'iza za ka yi wani makabarta. Al'amalu arabe shine ittiba'ul janaiz wa salati alaiha, bin gawa da yi masa ya kare ba, shikenan ma za a tsaya nan. Na? To zai a ɗau ɗayan yanzu sai a yi sabar. Na?
Lokacin da aka gama masallacin nan an naɗa mu kwamiti.
An naɗa kwamiti?
Masallacin Yarbawa.
To, aka naɗa gugo.
Sai aka tambaye mu tambaye su.
Ku tambaye su.
Nawa albashin Malam, suka ce 120.
liman? Yawwa.
Kuma su suke biya mai kuɗin haya 250. Su suke biyan kuɗin makaranta. Amma mu nan har yanzu ba taɓa yin haka.
Yaushe za a yi shi? In ka ce can masallacin da malam wannan Sheikh Malam Isa yake da kafin ya koma masallacin Juma'a. Ina jin malam shi limami wanda ke wurin, wani ya taso ya dawo daga wata unguwa ya zo nan, sai aka sa shi kwamiti a cikin wurin. Sai aka faɗi albashin limamin da ke jan sallah a wurin, ya ce, "Kai, haka ake bashi?" Aka ce, "I, kuma yanzu ana buƙatar lokaci a ƙara ko naira 20 ne." Aka yi ta jayayya wajen mitin, aka yi ta jayayya za a ƙara mai kuɗi. Ina jin sannan a riƙa bashi naira 200 ne. Sai ya ce, "Ka, eh, lalle ku matsalar ku babba ce." Sai wata rana ya ce to shi abin da yake so, ranar da za su yi mitin nasu can cikin gari, zai ja liman na nan, saboda liman ya je ya ga su ma irin yadda suke yin nasu abun nan ɗin. Aka kai liman, aka kai shi mitin, ya je ya zauna ya ga yadda suke mitin, ya ga yadda ake tara kuɗi, yadda ake tara kuɗi, ana ta tara kuɗi. Tab! Aka tara kuɗi gaba ɗaya, aka ban ma liman kuma gaban shi, ya ɗiɗɗiba ya ba waɗanda zai ba. Sai shi bayan nan sai ya ce ma waɗanda suke zaune, ya ce, "Da Allah akwai limamin, to mu ce limamin Hausawa. Na zo da shi masallacinmu don su ga yadda muke yi, irin yadda muke mu abu nan ɗinmu." Aka ce, "A to ya kamata a karrama shi." Sai aka dawo aka ƙara tara, ana tara wasu kuɗi kuma daban, ana ta ƙara tara kuɗi, aka yi ta tara kuɗi saboda a karrama limamin Hausawa.
Da aka tara kuɗi, aka tara kuɗi, aka tara kuɗi, ya zo liman ya ga kuɗi kawai sai ya ce, "Ai wannan kuke musulunci." Kawai fara kuka. Yanzu mi kake so liman aima? Mi kake so aima? Ya ce dama shi abin da ke damun shi, in za a yi makaranta yakan je ɗaukar karatu, bai da abin hawa, a samu a sai mai keke. Ya ce ai wannan sun fi na keke, kuma ma za a ƙara su. Sai aka ja ka so mai road master. Kun san road master dai na da ko? Sai ga liman ya dawo daga zuwa meeting da road master.
Lokacin ai mai road master sai wani da wani.
To kaga dai road master yanzu kaman ka ce wata ƙatuwar jeep ce a dacen ko? Saboda na san sadda Honda ɗin nan CG ake sai da shi naira 800 da wani abu.
Wannan haka yake.
To shi road master aka so mai salansa biyu na mai rom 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 nan tada shi. To sai ga liman da road master daga zuwa taron ziyara na eh. To ka gani, sannan Peugeot 6,000. To ka ji ko? Da an ma matsa an yi zuwa biyu, ƙarshen ta da Peugeot zai dawo. Sai ya ce gaskiyan magana ku ne musulmai kawai. To ka gani malam, mutanen mu ka ƙyale su kawai, ba san daraja addini ba. Wallahi zaka ga ana ta magana ne kawai sai dai su ta zagin mutane. Na sha maimaita maganan nan, mutum mai kuɗi ne, masallaci na kusa da gidan shi, wallahi wani babu takamaiman abin da ya taɓa ya masallacin nan. Kaddara ma shi ya ce ana kashe kuɗin, in ana buƙatar shimfiɗa ya so shimfiɗan mana a sa, in ana buƙatar fanka ya so mana ya sa. Menene matsala in ka so ka sa? Ko sai a ga liman ya zo ya naɗe ta ya kai wani wuri. To amma duk ƙarya ne, wallahi duk ƙarya ne. Wanda zai saboda Allah ba ruwan shi da me za a yi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.